رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba masu girma manyan shehunai, malamai, yan uwana almajirai, baƙinmu na nesa da kusa, maza da mata, yan agaji, kwamitinmu ko in ce ƙungiya mai albarka, Shababu Tijjaniya, ina mika mana gaisuwar addinin Musulunci mai farkon ta aminci, tsakiyar ta rahama, kasanta albarka, tahiyata min indillahi mubarakatan tayyiba, tahiyatu ahlil janna fil janna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda cikin falalar shi da rahamar shi mu sake haɗa fuskokinmu masu albarka a cikin wannan gari mai albarka, garin Gashuwa, karamar hukumar Bade, a kuma wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, a wannan unguwa mai albarka, a wannan babbar jami'a ta Alƙur'ani mai girma, zawiyar malaminmu, babanmu, Malam Bar mai tafsir, a cikin haɗuwa mai tarin albarka, haɗuwar goron sallah wanda wannan ƙungiya mai albarka ta Shababu Tijjaniya take shiryawa, wanda wannan shine zama na shidda. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkace mu cikin zaman, ya albarkace mu cikin sauraron mu da karatuttukan da malamai za su yi mana duka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan kewayawa da ake, wannan tsari da su wannan ƙungiya suka shirya, ya zame mana sanadiyya ta haɗuwar mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi jagorance mu zuwa Jannatul Firdausi, amin. Ya sa kuma wannan kewaye da ake na goron sallah ya sa ya zama hanya ce ta tsiran mu duniya da lahira, kuma sa wannan kewaye na goron sallah da wannan ƙungiya ta shirya ya zama hanya ce ta ci gaban addinin Musulunci. Alhamdulillah yan uwa, duk da cewa ban sani ba ko akwai wani maudu'i a buɗe ne kawai, to Allah saka da alkhairi. Ba mamakin kila ko da taƙaice ne maudu'in kila zai fi tafiya akan abin da ya shafi a layya, da kusa wani abu ne wanda yana dab da mu insha Allah. Ma kafin wannan, cikin shimfiɗa da nke so in yi mana, wato alhamdulillah, mu gode wa Allah da Allah ta'ala ya zaɓe mu yi mu ‘yan adam. Wannan falala ce mai girman gaske, Allah ya yi ka ɗan adam. Allah ta'ala ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Wannan aya abin da take nunawa karamci na ɗan adam da Allah ta'ala ya yi wa ɗan adam. Sannan a wata aya Allah ta'ala sai da ya rantse ya ce wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadzal baladi lamin. Da Allah ya rantse da tin, ya rantse da zaitun, ya rantse da turi sina'a, ya rantse da garin Makka, sai Allah ta'ala ya ce wa hadzal baladi lamin, sai ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halicci ɗan adam cikin kyakkyawan dire. A wannan duka abin da yake nuna mana shine girma da karamci da Allah ta'ala ya yi wa ɗan adam.
Za a matsalar kujerar naka ne, wancan ɗin ya fi kyau.
To, mic ɗin ne? To.
Kawo nan.
Allah ta'ala ya ce, Allah ta'ala ya ce hakika mun halicci ɗan adam cikin kyakkyawan diri. To kaga wannan ka kula duka abin da Allah yake nunawa shine karamci na ɗan adam. To wannan baiwa da Allah ta'ala ya mana na yi mu ‘yan adam wata falala ce wadda ya zama wajibi mu gode wa Allah ta'ala. Sannan bayan haka Allah ta'ala ya yi mu musulmai. A cikin ‘yan adam ɗin ma sai Allah ta'ala ya zaɓe mu, sai ya ba mu addinin Musulunci.
Kuma Allah daman ya tsara shi ne mai halitta, fa'alun ne lima yurid, yana aikata abin da yake so shi Allah ta'ala. Da ya halicci halittarsa sai kasa kashi biyu. A wani gun sai ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. In ya kasa biyu, rabi ya zuba a aljanna, rabi ya zuba a wuta. Ba abin da ya dama Allah, ba wanda zai ce Allah dan me kai kaza. Sannan da ya halitta sai ya ce minkum mu'min wa minkum kafir, a cikin ku akwai mu'mine, a cikin ku akwai kafirai. To sai zaɓe mu ya zuba mu cikin kason da muke kyautata zaton fariqun fil jannati. Sannan haka Allah ya zaɓe mu cikin kyautata zato da muke yi, Allah sai mu muminai masu imani wanda suka yarda da kaɗaitakar Allah ta'ala, suka yarda da shika-shikan imani guda shida wanda hadisai suka tabbatar. To kaga wannan duka zaɓi ne na Allah ta'ala. Dan a yanzu haka wani kafiri ne bai yarda da addinin musulunci ba, amma Allah ta'ala sai zaɓi mu yi mu musulmai, kuma ya nuna addinin da ya yarda da shi a gurin Allah shine addinin musulunci. Inna dina inda Allahil islam, lalle addini a gurin Allah shine musulunci. Sannan haka Allah ta'ala sai ya ce wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya bi wani addinin musulunci a matsayin addini, Allah ya ce to har abada ba za a karɓa mar ba, ranar kiyama yana cikin tafabbun bayi. Sannan haka annabawan da suka shuɗe duka suna tinƙaho da addinin musulunci, kuma musuluncin suka ka duk annaba gaba ɗaya. Idan muka duba Annabi Isa alaihi salam, a lokacin da Allah ta'ala yake magana da hawariyun, hawariyun su ne kamar sahabban Annabi Musa. Allah ya ce wa izauhaitu ilal hawariyina anaminu bi wa bi rasuli qalu amanna wa shahar bi annana muslimun. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka yi wahayi ga hawariyawa. Allah ya ce musu anaminu bi wa bi rasuli, ku yi imani da ni ku gaskanta da manzona. Qalu suka ce amanna, mun yadda ya Allah, wa shahad, kai shaida, bi annana muslimun, cewa mu musulmai ne. To kaga kenan hatta addinin da Annabi Isa ya zo da shi shine addinin musulunci. Mu duba Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, abin da yake tinƙaho da shi al-Islam. Allah ta'ala ya ce a lokacin da Allah ya ce masa iza qala lahu rabbuhu aslim aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Aslim, aslamtu duka al-islam ne. Ka miƙa wuyanka, ya ce na miƙa. Har ma wa ausi biha Ibrahimu bani wa Yaqub ya bani ya inna Allaha hastafi lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku mutu ya ku ƴaƴana, inji Annabi Ibrahim da Yaqub, kar ku sake ku mutu face kuna musulmai. Haka a cikin addu'o'insa da yake cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka. Kaga wannan duka yana nuna ƙarfin addinin musulunci, wanda kuma shine dukkan addinin da annaba suka zo da shi. Annabi Suleiman alaihi salam, lokacin da ya biya ta kan wato gidan tururuwa, da wannan tururuwar ta ji tasowar Annabi Suleiman da rundunar shi, qalan namlatu ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tururuwa ta ce ku shiga gidajenku, kada Suleiman da rundunarsa zo su tattaka ku ba tare da sun sani ba. Tafiya mai nisa, Allah sai ya ɗauko maganar tururuwar sai ya jefa a kunnen Annabi Suleiman, sai ya ji. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardihu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kaga wannan duka yana nuna as-salihin, wato managarta a addinin musulunci. Sannan haka na Bilqis, lokacin da ta taso za ta zo gun Annabi Suleiman, da ya aika mata wasiƙa cewa a je a gaya mata ta bar abin da take ta taho, abin da ya tallata mata shine addinin musulunci.
Kamar yadda ayar Alƙur'ani ya tabbatar, lokacin da shi wannan tsuntsun huda-huda ya taho daga inda ya tafi can Saba, har Annabi Suleiman ya bincika ya ga tsuntsun nan ina ya tafi. Wa tafaqqada tayra faqala mali la aral hudhuda am kana minal ga'ibin, la'u'azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatini bi sultanin mubin. Fa makasa gaira ba'id. Faqala ahadtu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Qala sananzuru asadaqta am kunta minal kazibin. Izhab bi kitabi haza fa alqihi ilayhim summa tawalla anhum fanzur maza yarji'un. Qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Inda yake so ya nuna musu, ya ce alla ta'alu alayya watuni muslimin. Alla ta'alu alayya watuni muslimin. Haka da ya matsa ya je, lokacin da ta taho, qala ya ayyuhal mala'u ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Kaga har yanzu Islam, har yanzu Islam. Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Qala allazi indahu ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Falamma ra'ahu mustaqirran inda qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Qala nakkiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu minal ladzina la yahtadun. Falamma ja'at qila ahakaza arshuk qala ka'annahu hu. Sai ce me? Wa utinal ilma min qabliha wa kunna muslimin, wa kunna muslimin. Haka ita kanta fasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Sai ƙarshe ta ce me? Aslamtu ma'a Sulaiman. Ka gani, aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. To saboda haka duk annaba da suka gabata al-Islam suka kawo, ba su kawo wani abu daban ba. In ka ji an ce Yahudanci, su suka mar suna, amma asalin abin da Annabi Musa da su Islam ne. In ka ji an ce Nasaranci, su suka yi mar suna, asalin abin da Annabi Isa ya zo da shi al-Islam, addinin Musulunci. Shi ya saka a Musulunce sai ka yarda da dukkan annabawa gaba ɗaya, sai ka yarda da su, kamar yadda ya zo a shika-shikan iman, lokacin da mala'ika Jibril ya zo a hadisin Sayyidina Umar, lokacin da ya zo yake tambayar Annabi, akbirni anil iman. Qala al imanu an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubi, sai ce wa rusulihi. Kaga manzanni suna ciki, wa kutubihi wa rusulihi, manzanni suna ciki. Saboda haka a addinin Musulunci sai ka imani da dukkan annabawan Allah gaba ɗaya. Shi yasa can ne ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, sai ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa rusuli, sai ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wannan duka yana nuna imanin mutum baya cika sai ya yarda da dukkan annabawan Allah gaba ɗaya. To kaga wannan zai ƙara tabbatar mana da cewa turbar da Allah Ta'ala ya ɗaura mu a kanta ta al-Islam, ita ma wata ni'ima ce, wata baiwa ce mai zaman kanta. Mun gode wa Allah akan wannan. Sannan alhamdulillah, Allah ya yi mu al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama al'umma da babu irinta. Kaf al'umma gaba ɗaya, Allah bai al'umma mai matsayi, mai girman matsayi, mai girman makami irin al'ummar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda girman matsayin da Allah ya mana, hatta annabawa sai suke sha'awar, suke kwaɗayin ina ma a ce a cikinmu za su tashi. Har ma annabin yake gaya wa sahabbai, yake cewa ba zai muku daɗi ba ranar kiyama a ce Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa su tashi a cikinku? Ka duba girma irin na annaba na, amma Annabi ya ce za su tashi a cikinku, wannan bai ishe ku ya muku daɗi ba? Haka Annabi Musa alaihi salam shi ma ya yi burin ya zama ɗaya daga cikin wannan al'ummar. Tamanna kalimullahi law kana wahidan Min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu, kamar da Shekul Islam ya kawo cewa alkalim Annabi Musa, Shehu dan ya nuna girman mai burin ya zama ɗaya daga cikin mu ɗin, sai ya faɗi babban matsayin da Allah ya bashi, sai ce tamanna kalim, bai ce tamanna Rasulullahi Musa ba, bai ce tamanna Nabiyullahi Musa ba, a'a, sai ce kawai tamanna kalimullah, saboda an san shine kalimullahi a cikin annabawa duka, ba wanda Allah ya zaɓa yake magana da shi in ba shi Annabi Musa ba. Shi yasa sai aka ambaci shi kalimullahi, tamanna kalimullah, mai magana da Allah yayi burin ya zama mai laukana wahidan, ya zama ɗaya daga cikin min ummati khairil khalqi. Shehu ya ce zaka maƙalu, Annabi Musa ya faɗi hakan tabbas, har ma ƙarshe an ce Allah ya amsa mar, shi ma ranar kiyama zai tashi cikin wannan al'umma. To kaga al'ummar da aka ce annaba suna da kwaɗayin su ga sun tashi a ciki, kuma mu samu arha, me za mu banda mu gode wa Allah ta'ala. Sannan yana daga matsayi ko makamai da ya ba wannan al'umma, duk irin tsananin da Allah ta'ala ya ɗaura wa al'umman da suka gabata na baya, to sai annabi da je mi'raji sai ya roki Allah akan ya ɗauke mana wannan tsananin, sai Allah ta'ala duka ya ɗauke tsananin, sai ya zama sauƙi. Yanzu al'umma da suka shuɗe, Yahudawa, idan mutum najasa ta taɓa jikin shi, sai ya sa wuƙa ya kankare ko na abu ka taura haka, sai jini ya fito za a karɓi tsarkin gurin. Amma mun sai Allah ya ce wa annabi ga yawa al'ummar ka sa ruwa su wanke shi kenan. In kai laifi sai ka je Baitul Maqdis. In kun yi laifi ku da yawa ne, sai kun yi yaƙi kun kashe junanku kafin a karɓi tubanku. Amma duk da haka mu wannan al'umma, yanzu za ka yi laifi, yanzu nan za ka tuba, yanzu nan kuma Allah zai yafe maka. Duka yana daga matsayin da Allah ya ba wannan al'umma. Sannan daga irin matsayin da ya ba ita wannan al'umma mai daraja, wannan al'umma mai girman matsayi, daga irin girman matsayin da ya ba wannan al'ummar bayan ɗauke mata tsanani albarkar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma haka sai yake ba mu wasu abubuwan da inda ba dan wannan falalar ba, a shekaru sai ka samu shekaru masu yawa kafin ka kai inda za a baka irin wannan lada. Amma yanzu na kawai cikin 'yan awanni sai ka tara ladan shekara wajen 83 a cikin bai wuce awa ɗaya ba ko 'yan sakanni. Sai Allah ya ba mu Lailatul Qadri. A cikin Lailatul Qadri sai Allah ya ce khairun min alfi shahr, ya fi darajar darere na watanni 1000. Da kai ibada a cikin wannan daren na Lailatul Qadri, to shikenan babu ka samu matsayin da za a rubuta maka ladan kamar shekara 80 da wani abu kana kwana sallah, kana yi ne azumi, haka za a rubuta maka. To haka girma wannan al'umma. Haka daga wannan al'ummar ita kadai aka halitta wa cin ganima, na baya ƙonawa suke. Wannan al'ummar ita ce al'ummar da inda za su haɗu ɗan uwansu yi wa fati, su sa gawar shi a gaba su sallaci gawar, nan ma lada za a rubuta musu. Gashi fa ɗan uwanku ne yayi wafati, za ku masa sutura ne, rufin asirin kanku ne da nashi. Amma kuma a cikin hakan sai Allah alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce kuna da wani irin lada gwaggwaba. Kamar yadda hadisin Imam Bukhari ya tabbatar da wannan hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Bukhari ya kawo shi ne ma a Kitabul Iman. Wai da ka je kayi sallar gawa, to an maka shaidar kai mumini ne kawai. In ka je ka halarci sallar gawa, to an maka shaida cewa kai mumini ne, ba yadda za a kafirta ka a sallar gawa kadai. Kai cikakken mumini ne. Shi yasa ma ya kawo shi a Kitabul Iman. Har ma ya kawo a babu mata ya ce ka je ka sallaci gawa, sai ce minal imani, ina daga imani. In mutum ba shi da imani ba zai je jana'izar dan uwansa musulmi ba. To a wannan sallar ka je kawai ai sallar da kai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, sai yake cewa wanda ya halarci jana'izar dan uwansa musulmi, ka halarci jana'izar kawai, ka zo a yi sallar da kai ba, a fiddo gawar, ka zo ka tsaya kan gawar a yi sallar da kai, a yi sallar da kai kadai. Sai manzo Allah ya sa wani sharɗi a cikin ce imanin wahati saba, ya zama sallar da kai kana da imanin, kana da ƙididdiga lada a ciki, ka san cewa za ka yi ne don a baka lada.
Za ka yi ne dan me? Dan a baka lada. Sannan da ya ce imanan wahtisaban, sai ya ce wa kana ma'ahu hatta yusalliya alaiha wa yufraga min dafniha. Sai ya ce fa innahu yarji'u min al-ajri bi qiradaini, kullu qiradin misl Uhud. Manzo Allah sai ya ce in ka sallaci gawa, ka je ka tsaya aka yi sallar gawar da kai, aka sallame, to daga sallame wannan kuma sai ka raka aka tafi da wannan gawar har makabarta, aka je aka binne gawar, ka yi sallar gawar, ka bi kuma gawar an raka da kai makabarta an binne. Sai manzo Allah ya ce fa innahu yarji'u min al-ajri bi qiradaini, wannan mutum zai dawo gida ne da wasu yanki na lada guda biyu. Sai manzo Allah ya fidda ladan, sai ya ce kullu qiradin mislu Uhudin, kowanne girman lada guda ɗaya kamar misalin dutsen Uhudu. Uhudu kuma lokacin da yake Uhudunsa ya kusan garin nan a girma. To za a baka lada kawai na ka sallaci gawar kamar dutsen Uhudu. Haka za a baka lada na ka raka gawar makabarta kamar dutsen Uhudu. Sai manzo Allah ya ce amma wanda ya kasance tare da gawar, bayan ka yi sallah sai ka dawo kafin a binne ta, sai ce fa innahu yarji'u bi qiradin, shi wannan zai dawo ne da lada guda ɗaya kamar dutsen Uhud. To kaga wannan duka in ba a wannan al'ummar ba ba a samu. Saboda haka wannan kai da alhamdulillah mun gode wa Allah. Wannan kenan. Sannan abin da ya shafi layya, layya ibada ce, tana ɗaya daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan yin layya sadaukarwa ce, ma'ana ana gwada ƙarfin imanin mutum ta yin layya. Sadaukarwa wanda in ka dubo asalin idda layyar ta taso gurin Annabi Ibrahim, kaga shi a lokacin da a ranar da ranar tarwiya ko kafin kwana 2 da tarwiya, Allah ya nuna masa a mafarki cewa ya kama ɗansa Annabi Ismail ya yanka, ya kama ɗan shi ya yanka. Ya gani yau, washe gari ma ya ƙara gani, yana ganin abin ko dai mafarki ne kawai, sai da ya gani sau uku. Sai Allah ya nuna masa cewa mafarkin nan fa gaskiya ne, dole sai ka aiwatar. Ɗansa Annabi Ismail sai ya zo ya samu ɗan, ya ce masa ina so ka raka ni jeji, za mu yi itace. Ya ɗau igiya ya raka babansa jeji, sai da ta je jeji sai ya ce dama abin da ya sa na zo da kai nan, Allah ta'ala ne ya ce min in yanka ka, in yi layya da kai. Amma kafin in yanka kan, ka je ka shawarci gyatumarka. In kuka yi shawara, abin da kuka yanke sai ka zo ka gaya mu. Annabi Ismail sai ce ina, ai in dai Allah ne ya ce maka kai, ba magana shawara, ba magana in je in shawarci mahaifiyata, na yadda ka yanka ni in dai Allah ne ya ce kai. Sai ya ce ga rigata nan, in an kwaɓe in ka ga ba zai ɗaga hankali ba, ka kai wa gyatumata ta ga rigatawa kawai. Kuma babba abin da ke buƙata, in ka zo yanka ni, ka ɗaure min hannayena ta baya sosai, yadda idan ka zo yanka ni, in ka ɗaura min wuƙa, kar jin zafin yankan ya sa in firgice, in kaɗa jiki yadda Allah zai shafe sunana a cikin annabawa. Sannan haka ka rufe idona, kada garin yankan mi ido huɗu da kai tausayi ya hana ka yanka ni, hakan ta sa Allah ya fidda ni cikin annabawa. Wannan abun kawai nake so ka yi min. Kuma shi Annabi Ibrahim ya yadda zai yanka ɗan, shi ma ɗan ya yadda a yanka shi. Kaga wannan ai sadaukarwa ce. Shine yake gaya wa ɗan, ya ce ya bani inni are fil manami anni azbahuka fanzur ma za ta re. Yace ni na gani a mafarki a cikin barci na an ce min in yanka ka, amma ce fanzur, ka duba ka gani, ma za ta ra min shawara. Kada sai ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, baba ka aikata abin da aka umarce ka da shi, satajiduniya insha Allahu minas sabirin, in Allah ya yarda zaka sami ni cikin masu haƙuri. Allah da kansa ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, Lokacin da suka sallama su biyun, falamma aslama, aslama Ibrahimu wa aslama Nabiyullahi Isma'il. Shi mahaifin ya yadda ya sallama ya yanka ɗansa, shi ɗan ya yadda ya sallama mahaifinsa ya yanka shi. Falamma aslama, wannan alif ɗin na tasniya ne. Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il sun yadda, shi ya yadda ya yanka ɗansa, shi ma ɗan ya yadda a yanka shi. Kaga wannan ai sadaukarwa ce. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, sai ka da shi zai yanka. Gashi ya ka da shi ya danne zai yanka. Ya ɗau wuƙa ya ɗaura a wuyan ɗan ya dirza, sai wuƙar ta ƙi ta yanka Annabi Ismail. Sai ce, "Baba, ka wasa wuƙar mana." Sai ya ƙara dawa ya ɗauki dutse don ya wasa wuƙar. Da ya ɗaura a dutsen don ya wasa wuƙar, kaifin wuƙar sai take yanka dutsen. Annabi Ibrahim ya ce, "Abin mamaki, ga wuƙa tana yanka dutse amma baya yanka fata." Ya dawo ya ƙara ɗaurawa, ya yi basmala zai yanka, ya ƙi yankuwa. Allah ya hana. Dama yana so ya ga tasdiki na Annabi Ibrahim, ya ga irin gaskantawar da yake da ita, ya ga irin gaskantawar Annabi Ismail. To dukkan su kuma aslama, sun yadda. Da ya dawo a na uku zai yanka, ya ɗaura wuƙar, ya ce Allahu kafin ya ce akbar. Tsakanin kalmar Allahu da akbaru sai Allah ya ce mala'ika Jibril, "Maza je ka gidan aljanna, akwai ragon da aka yi hadaya da shi zamanin Annabi Adam, ɗauko ka kawo ka janye Annabi Ismail, ka sa wannan ragon tsakanin Allahu da akbaru." Aka janye Ismail, aka sa ragon sai yanka. Sai ga Annabi Ismail a tsaye a gefe yana cewa, "Baban, an yanka, ana sa abu kaza a jikin ragon." Shi bai san an janye shi ba, shi bai san cewa ba ɗansa ya yanka ba. Kaga wannan menene? Sadaukarwa ce. An ce mala'ika Jibrilu wannan ɗan tsakanin yana ɗaya daga cikin wuraren da ya baje fuka-fukansa gaba ɗaya don ya saurin da zai zo ya cika wannan umarnin da Allah ya ba sa shi. To aka janye Annabi Ismail, aka sa rago aka yanka. Shine Allah ta'ala ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Muka kira shi muka ce ka gaskanta mafarkin da kai, saboda haka yanka rago maimakon ɗanka Ismail. To shi yasa sai malamai suka ce wannan shine asalin layya, har ta zo kan wannan milla, dama millata abikum Ibrahim, har ta zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta cewa ayi layya. To a ƙa'ida na layya, dabbar da za ka yanka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi ƙoƙari ka nemi mai kyau. Shi yasa ma a manzo Allah yake cewa azimu dahayakum, ku girmama ragunan ku na yanka. Dabba da za ku yanka to ku girmama ta, ma'ana ku sayi ƙato ku yanka. Fa innaha madayakum, domin ita ce za ta ƙetar da ku siraɗi. Duk wanda ya yanka layya, to ranar kiyama in an zo hawa siraɗi, shi akan ragon layyansa zai hau. Haka kuma a kabari, inda ka tashi a inda aka binne ka zuwa filin kiyama, filin mahashar, wannan ragon da ka yanka na laishi zai ɗauke ka ya kai ka. Ba buƙatar ka tafi a sawu, a'a, akan ragon ka na lai kana fitowa kabari kawai sai ga ragon. Kana hawa, in ka kama ƙahonsa shi zai kai ka filin mahashar. Hakan an zo hawa siraɗi shi zai ƙetara da kai. To kaga ashe wannan in an ba mu shi a matsayin sunna, wani abu ne wanda mu kuma ya kamata mu mai da shi kamar wajibi, tun daga fa'idar da zai ba mu. Fitowarka a kabari a nan Gasho kafin ka je Kudus, tafiyan wata nawa za ka yi? Amma kana fitowa a kabari kawai ragonka yana tsaye already, zai ɗauke ka ne ya kai ka filin mahashar. Haka hawa siraɗi shi zai ƙetarar da kai. Sannan kaga wannan yana nuna ba a buƙatar in za ka sayi layyar, ba buƙatar ka sayi wanda kai ka san in ka hau ba zai ɗauke ka ba. Shi ya saka a shar'ance shari'a sai ta nuna ba a sayan dabba mara lafiya a yi layya da ita. Dabba mara lafiya ba a layya da ita. Sannan haka dabbar da Take da karyayyen ƙaho kuma ƙahon yana jini bai warke ba, ba a layya da shi. Sannan haka dabbar da take da yankakken bindi ba a layya da ita. Sannan haka dabbar da take ɗingishi ba a layya da ita. Sannan haka dabbar da ta karye, kare ta an ɗaura ta amma kuma kareyar bata warke ba, ba a layya da ita. Sannan haka ba a yi da mai tsagaggen kunne ko yankakken kunne. Idan yankewar kunnen ya ɗebi kashi 2 bisa 3 na kunnen, malamai suka ce ba za a yi layya da wannan dabbar ba. Sannan haka idan tsagu ne kunnen a tsage yake, tsagun ya ɗebi 2 bisa 3 na wannan kunnen, ba a layya da shi. Saboda haka ya kamata mutum zai sai layya kula. Idan kunnen ya tsage, ɗan tsagewar da bai wuce ɗaya daga cikin uku ko huɗu ba, wannan ba komai. Amma in dai ya ɗebi 2 bisa 3 na kunnen, to ba a layya da shi, ko yankewa ko tsagu. Ina ba ta mun gane. Sannan haka ba a yi da mai karyayyen haƙori, tsohuwar akuya wanda haƙwaranta suka karye, ba a yi layya da ita. Akwai mai warin baki, ba a yi da ita. Wannan duka ya kamata mu caje in mutum ya je sayan layya. Sannan in a awaki ne, in za ka yanka taure ko akuya, ka tabbatar tauren ko akuya ta shekara cir. Amma a rago ne, malamai suka ce ko tinkiya, in ta yi wata 7 zuwa 8, to wannan za a iya layya da ita ko da bai kai shekara ba. Ba ala ayi halin dai, a gurguje, mun fi da raguna, mun fi da tumaki da awaki, ya kamata mu kula. Yanzu ai a lada, mutumin da ya sayo raƙumi ya soke, ka sayo raƙumi na miliyan 2 misali, sai ka soke shi a layya. Shi kuma wannan ya je ya sayo bunsurinsa na 30,000 wanda ya shekara, ya zo ya yanka a layya. To kai da ka sayo raƙumin miliyan 2 ka soke a layya, za ka fi mai taurin 30,000 nawan nama. Amma in a lada ne akan mizani, mai taurin 30,000 ya fi ka lada a gurin Allah. Kai mai raƙumin miliyan 2 ya fi ka lada. To wanda kuma aka fi so a sunnance, an fi son ƙaton rago. Manzo Allah in zai tura a sayo mishi layya sallallahu alaihi wasallam, rago yake sa a sayo mara, kuma ragon mai kwalli, mai tsayayyen ƙaho, mai manyan ƙaho. Sannan ana sayo mar wanda yake fari mai kwalli, sannan farin rago mai kuma wanda yake durƙusawa da baƙi, yake taka da baƙi. Manzo Allah ya fi layya da wannan, domin kuma manzo Allah ya fi yanka guda biyu a layya. Duk da cewa wani hadisin ya ce ɗayan in ya yanka ɗaya sai ce na shi da iyalansa ne. Ɗayan kuma in ya zo yankawa sai ya ce, ya Allah, wannan ɗayan da zan yanka, a al'ummata duk wanda bai samu daman yin layya ba, to ya Allah ga layya, sannan sai ya niyya sai ya yanka. To duk wanda bai samu daman yin layya ba, manzo Allah ya mar. Amma malamai suka ce sharaɗi sai in baka samu dama ba. In kana da dama ka ƙi, wannan shi wani abu ne daban kuma. Wannan dai shi ne ake da buƙatar a kiyaye alayya. Sannan sai falalar shi. Falalarsa kuma, idan kai niyya ka ɗauki kuɗinka za ka je sayan layya, misali yau Lahadi za ka je garin Alƙali sayo layya, to duk takun da za ka yi ana rubuta maka lada 10, ana kankare ma zunubi 10, ana kuma ɗaga maka daraja sau 10. Duk taku ba, in dai sayan layya za ka je, har ka je inda za ka sayo layyan, to ana rubuta maka wannan ladan ne. Ko taku nawa za ka yi, an kirge shi, mala'iku suna sun ƙirga, kuma ana rubuta maka ladan. Sannan ka in ka je kasuwar, cinikin da za ka yi na sayan layyar, ka je ka taɓa wannan, nawa aka taya, an taya kaza, an hana kaza. Ka bari ka koma kan wancan, nawa aka saya, an taya kaza, an hana kaza. Wai maganan da kake yi na cinikin layyar, Shi kuma ana rubuta maka ladan kana tasbihi ne, saboda za ka yi layya, ladan kana tasbihi za a ke rubuta maka. Kaga kenan ashe babu laifi mutum ya je tun da safe, kuma kar ya sayi layyar sai can la'asar, saboda ya samu yawan mai layyar ladan rubuta mara kamar yana tasbihi. Sannan haka idan ka sayi dabbar, a dawo wanda za ka yi haka, duk taku ɗaya ana rubuta maka lada 10, ana kankare zunubi 10, ana ɗaga ma daraja sau 10. Haka ita ma dabbar duk takun da ta yi ana rubuta maka lada 10, a kankare ma zunubi 10, a ɗaga ma daraja sau 10, da ƙafafun nan nata guda huɗu da naka guda biyu, haka za a yi ta rubuta maka har ku zo gida. Sannan in kun zo gida, in ka ɗaure ta, duk abincin da za ta ci da ruwan da za ta sha ba zai tafi a banza ba, lada za a ke rubuta maka. Sannan haka kashin da za ta yi, iya yawan kashin da ta yi, iya yawan shi ma ladan da za a rubuta maka. Kashin dabban layi baya tafiya a banza, duk in ta yi akwai mala'iku da Allah ya wakilta suna kirgawa, kowane kashi ƙwaya ɗaya ana rubuta maka lada ne. Sannan haka ranar da za ka yanka, idan ka kada wannan dabbar za a yanka, iya inda wannan dabbar ta kwanta, Allah zai turo mala'ika ya kirge yawan gashin jikin wannan dabbar. Shi ya saka ma malamai suka ce ba a so a yi wa dabbar layya wanka wanda zai zubar mata da gashinta, ko irin a sa matajin nan a taje gashin, ba a buƙata, saboda akwai mala'ikan da aikinsa kawai ƙididdiga gashin da ke jikin wannan layyar. Gashi ƙwaya nawa ne a jiki, iya yawan gashin da ke jikin dabar a ranar da za ka yanka layyar, to gashin ba zai tafi a banza ba, za a yi ta rubuta maka lada ne kowane gashi guda ɗaya. Sannan idan aka kwantar da ita, akwai mala'ikan da shi kuma aikinsa zai duba iya shacin inda ta kwanta a ƙasa. To tun daga nan har zuwa ƙasa ta bakwai zai aikin ƙirga a kan ƙasa ƙwaya nawa wannan dabbar ta kwanta. Iya yawan ƙasar da ta danne tun daga inda ta kwanta har ƙasa ta bakwai za a ƙirga, sai Allah ce ku rubuta masa adadin wannan ƙasar, adadin ladan da za a bashi, saboda siyo dabbar laye da kaso za ka yanka. Haka idan aka yanka naman dabbar, ka san jikin dabba an yanka akwai tsoka, tsokar kuma akwai sala-sala, ai akwai sala tsoka wanda za ka zarewa haka. To kowane silin sala na wannan tsokar shi ma za a ƙirga silin sala nawa ne a jikinta na tsoka. Allah zai ce kar ya tafi a banza, a rubuta mishi lada shi ma. To kaga dan uwa, in ka duba da Allah, in ba a layya ba ina za mu samu irin wannan? Saboda haka lalle ya kamata duk wanda ya san cewa yana da dama to ya ƙoƙari ya yi layya. Kada ka bari layya ta wuce baka yi ba, kana da dama. Akwai hadisin da duk da cewa malamai sun yi magana a kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana da dama baka kashe kuɗinka ka sayo dabban layya ba, to kusa da inda ake idi ma manzo Allah ya ce kar ka je. Fala yaqrubanna musallana, inda muke sallar idi, da Allah wanda bai yanka layya ba kar ya zo gurin, inji annabi. To kaga mu dubi rahama da tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dan ta da al'umma sai ya ce in mutum bai yi layya ba kar ya zo kusa da mu kawai. To kaga ko dan wannan mutum sai ya daure ya tabbatar ya tanadi dabbarsa ta layya wanda zai yanka ranar layya. Sannan a ranar layyan, ran da aka ce 10 ga wata, ana buƙatar a yanka lokacin hantsi bayan yankan liman. Idan limamin gari ya yanka, to bayan yankan shi kai ma sai ka yanka naka. Dan hadisi ya tabbata in ka yanka kafin yankan limamin gari, to ba layya bace, bai zama layya ba, kawai za a ci nama ne a gidanka. Ƙa'ida sai bayan yankan liman, domin annabi ya taso daga filin idi ya ga wata tinkiya a yanke, aka ce wannan bai ce an yanka ne kafin sallah. Sai maza Allah ya ce a wannan a cire ta cikin layya, ba ta cikin layya, a nemo ta a madadinta a yanka, ita wannan ba ta ɗauki layya ba. Yasa ba a yankawa kafin sallah ko kafin liman ya yanka. An yi sallah ma sai liman ya yanka.
Yasa ake kai ragon layyan liman a kai shi filin idi. In aka yanka shi kenan, sai kowa ya tabbatar liman ya yanka, in ya zo shi ma sai yanka na shi. Haka idan kuna gefen gari inda garinku ba a idi, sai ku yi kirdadan garin da yake kusa da ku, cewa war haka dai liman na gari kaza ya yanka, kuma sai ku yanka. Inda za ku yi rahin sa'a ku yanka kafin ya yanka, duk garin da sun yanka kafin yankan limamin da yake kusa da su, su ma dukkan su za dai a ci nama amma ba a yi layya ba. Sannan ana da buƙatar in aka ce an yanka, to ranar da hantsi, in baka samu ranar ba, washe gari kai haƙuri, washe gari ka yanka. Misali, baka samu yanka da hantsi ba har ƙarfe 12 baka samu ka yanka ba, to sai wasu malamai suka ce ka yi haƙuri sai gobe da hantsi. Sannan a goben ma baka samu ba rana ta biyu, to ka yi haƙuri sai jibi da hantsi ka yanka. Kenan kwana ukun nan a jere, in baka samu yau ba, gobe kana da dama, jibi ma kana da dama. Amma duka an fi so lokacin hantsi, duk da wasu malamai sun tafi akan cewa a'a, a yinin wannan ranar ta farko, yinin gaba ɗaya zaka iya yanka layyarka, babu damuwa. To amma dai mafi falala sai suka ce ai haƙuri a kai shi hantsin gobe, ya fi na bayan zawalin ranar da aka yanka da farko. Wannan shine dai bayanan da malamai suka yi ta yi akan abin da ya shafi a layya, saboda yanayi na lokaci. Kuma muna ba da uzuri na rashin tahowarmu da wuri, saboda wani uzuri da ɗauke mun tafi wata ta'aziyya, ba mu samu mun halarto da wuri ba. Kuma muna ganin da yake akwai ɗaya daga cikin malamanmu da zai zo ya gabatar da makalolin kafin kila in mun zo ko ta'aliki ko na mai kama da haka, sai a mana afuwa na rashin halartowar mu da wuri. Wannan dai shine a taƙaice. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Na kuskure ko tuntuban harshe, gazawar mu ne, Allah ta'ala ya yafe mana ya rabbal alamin. Wannan ƙungiya mai albarka ta Shababu Tijaniya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun yi ƙoƙari matuƙa, kun yi himma, domin wannan aikin na kwanaki 6 da kuka tsara, wallahi aiki ne ba ƙarami ba, mujahada ce mai zaman kanta. Wannan ijtihadi ne mai zaman kanshi, isar da saƙo ne. Kuma alhamdulillah saƙonnin suna kaiwa, dukkanmu muna fa'idantuwa da shi. La'alla kila inda ba Allah bai musu ilhamin shirya irin wannan abubuwan ba, da kila war haka kowa yana cin yana wani aiki ne daban ba wannan ba. Amma cikin falala ta Allah subhanahu wata'ala da ya so mu da hakan, sai Allah ya shirya ya sa musu a ransu, kuma suka haƙura, suka aje komai nasu, kuma suka jajirce, kuma suka yi haƙuri. Duk wani abu da bai saitu ba, kawai su za a ɗaurawa. In sauti bai yi kyau ba, sai a ce ya ba za ku shirya mana sauti mai kyau ba. In ba zo da wuri ba, sai a ce yaya ba za ku zo da wuri mu tadda ku a gurin ba. Duk kuma ba abin da suke cewa, su yi shiru, su yi haƙuri, saboda sun san aikin Allah suke yi. To saboda haka muna lalle muna yaba muku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku fatahi da luɗufi da sutura da haske. Waɗanda kuma suke ta ƙoƙarin su ɗaura a social media, shafukanmu masu albarka ga sunan tirim, musamman ma babban shafinmu na Sufi Media Connect. Wannan shafi yana ƙoƙari matuƙa ba dare ba rana, saboda himmar waɗanda suke ɗaukan nauyin ɗaurawan da turawan, da admin admin da suke ciki, da manya-manyan masu kulawa irin su Allah saka Malam Muhammad Usman Gashuwa, yana ƙoƙari matuƙa tun daga Ramadan har bayan Ramadan, a dai kusan yini gaba ɗaya aikin kenan kawai, ta yaya za a samu wata ƙaruwa a ɗaura a wannan shafin wanda duniyar musulunci za ta ƙaru da shi. To wallahi wannan mutum ba zai san abin da yake yi alheri ne ba sai ran da ya gani a mizaninsa zai gane cewa shi ba ƙaramin aiki na alheri ba. Saboda haka wannan shafi da sauran shafukanmu duka muna matuƙar yi musu addu'a da fata na alkhairi. Allah ya ce da su gaba, Allah kuma ya yi musu jagora, Allah ya Ƙara ɗaukaka, Ubangiji Allah ya ƙara faɗaɗa shi, Ubangiji ya ƙara shiga cikin lamarinsu, Ubangiji ya ƙara haske, ya ƙara sutura da wannan shafi da kuma sauran shafukanmu duka. Ubangiji Allah ya taimake mu da taimakon shi. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, mu kuma ya ba mu albarkacin masu riƙe da wannan makaranta. Muna roƙon Allah, malaminmu, babanmu da yake cikin gida, Allah ya ƙara mishi lafiya da ɗaukaka da daraja da karama. Marasa lafiyar mu maza da mata na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiyar mu. Magabatanmu da suka gabace mu, Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya ji kansu da gafara. Mu da suka bari, Allah albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. 'Yan agaji da suka bar ayyukansu ta kowace fuska suke bin wannan ƙungiya, duk inda aka je sukan zo su ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a da suke ajiye dukkan abin da suke yi a zo a taru don a ɗaukaka addinin Musulunci, Allah ya saka kowa da alkhairi. Wannan gari namu mai albarka, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata a ciki. Haka jihar mu, haka ƙasar mu gaba ɗaya, kasuwanninmu da gonakinmu, Allah ya sa albarka a ciki. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin ya rabbi.
Bayan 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 na malam ta yi sama.